Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu a yau ɗin nan 8 ga watan Fabrairun shekarar 2024 da muke ciki. Mai sauraro, a karon farko dai ƙungiyar nan ta ECOWAS za ta yi taron ministocinta kan matakin ficewar Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso daga ƙungiyar nan ta ECOWAS ɗin, wanda a karon farko za a yi wannan tattaunawa a babban birnin tarayyar Abuja da ke Najeriya. Tare da tattaunawa akan rikicin da ya kunno kai a Senegal sakamakon ɗage zaɓe da shugaban ƙasar Macky Sall ya yi a cikin wannan makonni da suka gabata, wanda ta haifar da tarzoma da kuma rikici a ƙasar Senegal ɗin. Haka zalika, a ƙarshe za ku ji saƙon wani bawan Allah Saminu Abdallah daga Jamhuriyar Nijar ɗan ƙasar Libya, duk dai zuwa ga Najeriya da kuma shugaban ƙasar ta Bola Ahmed Tinubu. A cikin rahotannin da muke ɗauke da su, mai sauraro, duk dai za ku ji waɗannan batutuwa. Sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
A Najeriya a yau ne ministocin harkokin wajen ƙasashen mambobin ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO za su taro, wanda shine karan farko bayan ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso sun sanar da ficewarsu daga ƙungiyar. Yayin da a ɓangare guda kuma shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya ɗage babban zaɓen ƙasar. Taron ministocin ka iya zama sharar fage ga taron da shugabannin ƙasashen shiyar za su yi don tunkarar waɗannan matsalolin. Ga rahoton Ibrahim Isa.
Taron, kamar yadda wata sanarwar da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta wallafa a shafinta na intanet ta nuna, taro ne na musamman da ya ƙunshi 'yan kwamitin shiga tsakani da majalisar tsaro a matakin ministoci, waɗanda sanarwar ta ce za su yi zama da nufin tattaunawa akan halin da shiyar Afirka ta Yamma ta samu kanta ta fuskar tsaro da wasu matsaloli da suka jibanci siyasa. Kuma bisa al'ada wannan taron ka iya zama sharar fage ga zaman da shugabannin ƙasashe mambobin ƙungiyar za su yi da ka biyo baya kwanaki kaɗan. Ganin cewa wannan ne taro na farko da waɗannan jigajigan ƙungiyar ECOWAS ɗin za su yi bayan ficewar da ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso suka yi daga ƙungiyar, ga kuma wata wutar rikici na ƙoƙarin kunno kai sakamakon ɗage babban zaɓen da shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya yi. Masanin siyasa Farfesa Jibrin Ibrahim ya ce ya kamata shugabannin ƙungiyar ECOWAS ɗin su yi kaffa-kaffa, su mai da hankali wajen lalamar 'ya'yan ƙungiyar, idan ba haka ba kuma garin gyaran gira a rasa ido.
Ƙungiyar nan na ECOWAS tana cikin matsala sosai. Ƙasashe guda huɗu sun fita daga tsarin demokradiyya. Senegal ta shiga wani hali, kundin tsarin mulki ɗin kamar an jefar da shi ne. In ƙasashe 5 cikin 15 suna da irin wannan matsala, ƙungiyar nan za ta iya rushewa ma gaba ɗaya. Yawancin ƙasashen nan suna cikin matsalan 'yan ta'adda, ba wai kawai ma masu jihadi ba. Domin haka batun tsaro zai daɗa lalacewa.
Kasum Muktar, wanda tsohon minista ne a gwamnatin shugaba Bazoum da sojoji suka ture a Nijar, ya ce akwai buƙatar shugabannin sai da yawon su rungumi salon cizawa da hurawa, kuma wani matakin ƙara jefa ƙungiyar yake yi cikin ruɗani.
Takunkumi yau tsawon wata kusan 7 yake yi ma al'umma, ba ma al'ummar mu Nijar ba, azaba, ya kamata su janye shi. In sun Nura duka wannan takunkumin da aka ɗoka bai hana ba ita al'umma musamman nan Nijar ta ci gaba da kamar goyon bayan shi wannan shugaban ƙasa General Tiani, wanda ya nuna alama cewa matakin da su ECOWAS suka ɗoka al'umma ba ta yarda da shi ba. Ita kuna ECOWAS ya kamata kasance ECOWAS ce ta al'umma, ba hanyar da za a yi a samu maslaha.
Duk da cewa tun da farko shugabannin ƙungiyar ECOWAS ɗin sun cije kan matsayinsu na dakatar da ƙasashen da suka bijirewa demokuraɗiyyar tare da sanya musu takunkumi, Farfesa Jibrin Ibrahim ya ce ba gazawa ba ce idan suka sassauta domin a samu maslaha.
Dole ne ECOWAS ta samu yadda za a tattauna da su a nemi mafita, ba wai a nuna musu cewa ana da ƙarfi za a iya musu takunkumin da zai sa dole su dawo. To ƙasashen nan na ECOWAS ƙarfinsu dukansu na raguwa, dukansu suna cikin yunwa. To cikin wannan halin ɓaraka ba zai iya gyara abin da ya riga ya lalace ba.
A ranar 28 ga watan Janairun da ya wuce ne ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso suka sanar da ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS, suna zargin cewa babu abin da zamansu a ƙungiyar ya tsinana musu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa ridwanuhu. Al'ummar musulmi, barkanmu da wuni, barkanmu da shiga dare, da fatan kowa ya wuni lafiya, an shiga dare lafiya. To yayi yana mana fatan alkhairi insha Allah. Ubangiji Allah kai mana jagora, ka tabbatar mana da alkhairi duniyar mu da lahirar mu. Allah kai mana jagora. Allah ka sa mu dace. Allah ka ɗaukaka musulmi da musulunci. Allah ka kaskantar da kafirci da kafurawa. To al'ummar musulmi Nijar, Najeriya baki ɗaya insha Allah. Musamman ma Najeriya. Abin da ya kamata Najeriya ku tashi wallahi ku ɗauki mataki akan Tinubu. Saboda Tinubu ba mutumin arziki ba ne. Afuwa na faɗa, amma dai ba mutumin arziki ba ne, ko ba gaskiya ba. Saboda duk wani zumuncin mu wanda ke akwai na shekaru aru aru, Tinubu so yake duka ya ruguza shi. Eh, kuma ba fault ɗin shi ba ne ba, a'a. Shi dai ɗan aiki ne. Gaskiya ya kamata a ce an ɗauki mataki akan wannan tsarin. Fi sabilillahi. Of course mu Nijeri ba wai ko muna sofa ba, ba sofa muke ba. Alhamdulillah ala kulli hal. Amma me muke so? So muke a ce yadda ake tun lokacin Obasanjo, Najeriya da Nijar. Wannan lokacin rabo da Najeriya da Nijar dai kaga ɗan Nijar ya shiga cikin Najeriya salin alim lafiya lafiya, ba a ci mai zarafi ba tun wannan lokacin na Obasanjo zuwa lokacin Yar'adua. Amma yanzu tunda mutanen banza suka fara hawan mulki, suka sami mulki suna rikewa kamar Tinubu yanzu, Tinubu a cancanta ma Tinubu bai cancanta ya riƙe Najeriya ba, bai cancanta ba. Eh mana, yanzu kamar kabilanci da ake cewa ana gwadin kabilanci Nijar waye, a'a, inda ake gwadin kabilanci ba kamar Najeriya. Tunda ni na in ina so sai in ci maka ni ɗan Najeriya ne, amma dan ba za ni iya ce maka ɗan Najeriya ɗin ba saboda ban rena ƙasata ba. Duk ta inda in na ce maka kuma ni Inyamuri ne ta zamna, saboda ba lokacin da ban sani ba cikin Igbo, cikin Yaraba ba lokacin da ban sani ba. Alhamdulillah. Amma saboda ni yanzu wannan jiragen da yake so ya yi stop ɗinsu, a ce ba shiga ba waye, kaga ai haka nan bai yi ba. Saboda mu gaskiya fi sabilillahi muna da hanya sosai wanda muke shiga da abubuwa daga cikin ƙasar Nijar. A shiga da abinci, a shiga da kayayyakin jiki waye. Kaga muna da wannan abubuwa. Amma Tinubu yana so duka ya ɓata tsari. Tinubu mutane suna cewa musulmi ne, amma musuluncin shi gaskiya gabaki ne ba ga zuciya ba. Gabaki ne musuluncin Tinubu yake. Eh, amma jama'a 'yan uwa musulmi baki ɗan Najeriya da Nijar, sai mun ci gaba da addu'a. In ba mu ci gaba da addu'a ba, wallahi duk wani saurin zumuncin mu da ke akwai Najeriya da Nijar, wannan mutumin duka yana iya lalata shi. Duka yana iya lalata shi, wallahi. Ya kamata a ja mashi kunne. 'Yan Najeriya ku fito ku yi zanga-zanga. Matasa da manya wanda suka faɗa a ji, da ku malamai, ya kamata a ce kuna faɗakarwa akan abin. Bai kamata ba a ce Nijar, Najeriya ba a samun shiga, a ce jirgin sama ma ana so a hana shi tashi, a ce ya bi sararin samaniyar Najeriya ya sauka Nijar. Kaga haka nan is not good. Gaskiya. Allah dai ya sa mu dace kuma ya tabbatar mana da alkhairinsa, ya rufa mana asiri alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma dan wallahi yanzu mutane suna cikin wani hali wallahi. Eh, lalle jarabawa ce kuma duk duniya ne matsala kamar abin da ya shafi halin yunwa da sauransu. Duk duniya ne. Amma ba a yi kamar Najeriya da Nijar ba cikin duniya ɗin ma. Eh, saboda ni nan gaskiya yanzu ina cikin ƙasar Libya. Amma komai ya haihawa, amma ni ba a yi kamar nan Najeriya ba. Wallahi ba a yi kamar Najeriya ba. Inda sun yi haƙuri sun gane aka buɗe boda. Amma rufe jirgi ɗin, jirgi kai ya shiga.
Amma a ce motoci su dinga shiga suna zirganiyarsu, za a samu ci gaba insha Allah. Amma yanzu fi sabilillah, fi sabilillah, yanzu cikin wannan karnin da muke ciki abubuwan sun yi over, is over, is over. To wallahi abin ya yi yawa kai. Allah ya samu dace, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ka yi mana jagora dukkanin musulmi baki ɗaya insha Allah.